Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects, inda muke karanta muku littafin 'Yanci Na. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dukkaninku kowa ta tafi gidansu. Afiya ta kalle shi sannan ta ce, ga wacce za ta tafi gidansu nan, ba inda zan je, daga wata 3 da aure na sai ka ce na tafi gida, sai dai ka ban takardata amma ba inda zan je ni kuwa. Amira kuwa buga kafa ta yi ta ce, gida kaman ta tafi ne. Sai ka cinye kanka da kai da matar taka. Tana gama faɗin haka ta fice ta bar musu gida. Hijabi kawai ta ɗauka da wayanta sai Air Force ɗinta. Adda ta idar da sallah tana shirin addu'a ta ga Amira, kallon da ta yi tsaye a kanta. Tofa kawai ta tsaya tana kallon ta, addu'ar ta kawai ta tofa. Sannan ta ce, me kuma ya dawo min da ke nan, ke da kike yin jinya? Aminu ne ya ce na tafi gidanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Amira sai da kika kai shi ƙarshe har kika sako aurenki? To sai ki zauna a gidan mu gani. Inda in zaki ji daɗin zaman gidan. Adda ba fa saki na yayi ba, cewa yayi kawai yayi wai na taho gida, na taho gidanmu. Bata ƙara kula ta ba don tashi ta yi ta bar mata ɗakin gaba ɗaya. Ita kuwa ta miƙe ta bi lafiyar gado. Nan da nan bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. Ko da Daɗi ya dawo, Adda tana sanar da shi abin da ke faruwa. Ya aiki Amra ta je ta kira masa ita Amira. Tana shigowa ɗakin ta hau tsalle akan Amira, wacce bacci ya riga ya ci ƙarfinta domin bacci take yi mai nauyi. Cewa take ki tashi, Daɗi na kiranki a falo, ya ce kuma ki yi sauri ki zo. Da ƙyar ta miƙe ta ɗaura ɗan kwalinta sannan ta fito ta zauna. Amira, me ya same ki? Babu komai Daɗi. Auren ne ba kya so sai ki zauna a gidan ko? Shiru ta yi, shi kuwa ya ce je ki zauna ki huta. Ta miƙe tana farin ciki, Adda kuwa kallonsa ta yi. Bayan ta fita a falon ta ce, me kenan kai Alhaji? Kai da zaka ce ta tashi ta bar gidan nan ta tafi gidan mijinta? Ya ce rabu da ita, yarinta ce ke ɗawainiya da ita. Ki bar ta ta ɗan ɗana zaman gidan ta ji ko za ta iya. Kishi ne ya yi mata yawa, kishin kuma da ya yi mata yawa sai ya zama da ita kamar wata mahaukaciya. Ga rashin wayo, rashin shiga jama'a ya janyo mata rayuwarta wani irin juyin juya hali. Ki bar ta, ai Aminu ya kira ni, ya ce ɗan faɗa suka yi tsakanin shi, ran shi ya ɓaci sosai. Shine ya ce dukan su tafi gida. Ita ɗayar tana can gidan, sai ita uwar bala'i shi yasa ta taho da kuma uwar zuciya. Dole ya sa shi kuma ya rabu da ita. Ki bar ta ta koyi darasi, duniya ai makaranta ce, duk wanda ya ƙi sharan masallaci ai zai yi ta kasuwa. Yana gama bayanin sai ya miƙe ya bar gun. Ita kam ta ƙulla a ranta za ta yi kamar yadda ya ce ɗin saboda samun zaman lafiyarsu. Afiya zama ta yi tsakaninta da Allah, a cewarta ita ba za ta iya tafiya wai gida a cewarta ta yi yaji ba daga aurenta na wata 3. Surutan duniya ma kaɗai ai sai ya ishe ta. Aminu kuwa tun da ya fice gun Dr. Ahmad ya nufa, nan dai ya zama abin tausayi. Ji yake kamar yayi wani ƙaramin hauka. Dr. Ahmad ya ɗauko ruwa a cikin ƙaramar freezer sa ya zuba a kofi. Ya buɗe sannan ya miƙa masa ya ce, abokina sha ruwa mai sanyi. Aminu ya karɓa ya kurɓa kaɗan sannan ya ajiye. Ya numfasa sannan ya ce, Ahmad, duk kai ka jawo min matsalar da nake ciki yanzu. Ina zaman zamana ka saka ni cikin wannan damuwa. Dr. Ahmad ya ɗan haɗa fuska sannan ya ce, da yake na taimaka maka, ai dole ka ce ni na janyo maka. Ya ce wani taimako ka min? Eh, a ciki ka gaya min wanne ne taimakon da kai min. Na saka ni na ƙara aure bayan matata kawai tana wata 10 ko kuma nemo min matar aure, wanne ne taimakon kirki a ciki? Yadda ya faɗi magana da tsawa da kuma ƙarfi ya tabbatar wa da Dr. Ahmad cewa ran shi ya ɓaci. Da na taimake ka mana Aminu. Aminu, kai fa ka zo min nan kana ce min baka jin daɗin matarka.
Rayuwar aurenku babu daɗi kuma ta ƙi ɗaukan shawara. Nan ka ce min da bakinka za ka je ka nemi buƙatarka a ko'ina take kuma cikin kowane hali. Me kenan kake nufi za ka yi? Zina fa kenan. Ok, na gode wa Allah da kana da aboki irina da na ce ka yi je ka yi aure duk don ka samu ka magance wannan matsalar. Ni dama na baka shawara ne, in ya so daga baya ita idan ta ga ka karkata hankalinka ya karkata kun kishin za ta nutsu ta daina abin da take yi. Yau don kun sami matsala za ka zo ka addabe ni ni kuma. Shiru Aminu ya yi can cikin wata ajiyar zuciya da kuma wahalalliyar muryarsa ya ce, Ahmad, ka fi kowa sanin wane irin so nake yi wa Amira, ka fi kowa sanin ɗawainiyar da na yi, dannewa da na yi, ɓoyewa damuwata da kuma sauran abubuwa. Ka fi kowa sani akan yadda na sha wahala kan wannan samun aure. Kai ka sani ƙauracewa zina ne ya sa na ƙaro aure. Matsuwa da kuma takurawa ya sa na yi ba don ina son na ƙuntata wa matata ba. Na yi zaton ko na yi zan zama sanadin zaman lafiyarmu. Tun daga nan ranar har yau ban yi bacci mai daɗi ba. Ban da kwanciyar hankali gaba ɗaya. Nan ATBU lecturing ɗin da nake yi gaba ɗaya duk na fara gurɓacewa. Kai ka san irin halin da na shiga gaba ɗaya. Wallahi ban taɓa son mace kamar yadda nake son Amira ba. Ahmad ya yi shiru sannan ya ce, to yanzu meye kuma na yin hawaye? Kai wani irin ragon namiji ne? Ka samu ka daina wannan hawayen, haba ai kuka bai fi cancance ka ba. Ko me ya same ka ai kamata a ce dannewa za ka yi. Amma yau akan mace sai kana zubar da hawaye. It is okay abokina. Bai kula shi ba ya miƙe ya share hawayensa sannan ya ce zai je ya dawo da matarsa. Dr. Ahmad da sauri ya riƙo shi, kai wallahi kai dai za ka je ka ba da maza. Ya za a ka je gidanta? Ka bari idan ta je ta gaji da zaman tata ta ji ba daɗi da kanta za ta dawo. Wani harara da ya saka masa ba shiri Ahmad ya matsa masa ya wuce. Gidan su Amira ya nufa, tun daga gate yake ta jera mata kiranta amma ta ki ɗauka, ƙarshe ma sai kashe wayan ta yi. Ya samu aka yi masa iso har falo. Bayan ya gaisa da Dadi ya aiki Amra ta kira masa Amira. Da ta dawo tare da cewa ta ce ba za ta zo ba kuma ta ce wai ka bar musu gida kafin ta ƙaraso. Ganin bai da niyyar tafiya ta taso da kanta ta shigo falon, yana zaune da sauri ya miƙe. Ya ƙaraso inda take a hankali sannan ya ce, ai na zo ne domin na tafi da matata. Ta ce, wace matar taka? Ka yi ɓatan hanya ala, ai ka bar matarka a gida. Nan ni ba ni da miji. Da za ka kyautata min ma ni ka bani takardata wallahi. Wani zafi ya ji a ransa amma ya daure sannan ya ce, ni da ke ai har abada Amira, ba zan taɓa rabuwa da ke ba sai mutuwa. Ta kalle shi sama da ƙasa, ji ta yi gabanta ya faɗi ganin yadda ya rame, ya lalace kaman ba Classics amininta ba. Duk kamanninsa sun sauya. Da ta danne zuciyar tata sannan ta ce, kar ka ƙara dawo mana gida, ka fice. Ta juya za ta tafi, ya riƙo hannunta da sauri ta fusge hannun nata. Ta ce, haramun alaika, kar ka ƙara kuskura ka ƙara taɓa ni, ka ji na gaya maka. Ya ce, Amira ke fa matata ce, me yasa kike haka? Ta ce, ka sawwaƙe min kawai na gaya maka, ba na son ka kuma na tsane ka kuma ba na son zama da kai, ka je can ka sami matarka. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo masa a fuska, ya sa hannu yana ƙoƙarin gogewa amma ita ta riga ta gani. Lokaci guda ta ji hankalinta ya tashi, bata taɓa ganin shi cikin irin wannan yanayin ba. Tabbas ta kai shi maƙura, namijin da zai zubar da hawaye a gaban matarsa. A ƙarshe dai ta tabbatar da ta kai shi bango a wannan maganar tata. Tsaki ta ja ta bar masa falon, ficewa ya yi da sauri ya nufi motarsa. Kunna motar ya yi sannan ya fice. Sai da ya samu waje a hanya sannan ya yi fakin, ya kwantar da kansa a kan sitiyari yana ta rusa kukansa. Afiya ce ta kira Hajiya wacce dama ta kira bata ɗauka ba. Kina ina? Ta ce ina gida. To ki tambayi mai gidan naki ki zo, ina ga mun samu adireshin akan hanyar neman 'yar uwar taki. Yanzu Talatu ta dawo daga Alƙaleri, ta ce wani mutum daga Alƙalerin ya ba ta tabbacin cewa ya kai jaririya gidan marayu a wannan shekarar.
Da ya kai ta ya samu aiki ya bar garin, shi yasa bai ji sanarwar ba. Ki tambayi mai gidanki, ki zo mu haɗu yanzu mu gani yadda za a yi abin, Allah ya sa dai a dace. Hajiya sama da shekara 20 ana abu ɗaya, ba za ki haƙura ba. Ta ce ke dan ƙaniyarki da ke aka ɗauke fa. Kin samu ke kin tashi cikin gata da cikin 'yan uwanki. Da ke aka ɗauke ai da shi kenan, da sai ki faɗi haka. Afiya dai shiru ta yi, ta rasa wani irin so Hajiya take yi wa ɓatacciya 'yar da ba a san inda take ba. Ta kashe wayar da zummar ta kira Aminu don ta sanar da shi za ta fita. Ko da ta sanar da shi bai Musa mata ba, ya bar ta. Duk muryar shi ta dashe. Ko da ta tambaye sa cewa ya yi mura ce ta kama shi, kawai ta fice ta tafi, ta wuce ta tafi gidan abinta. Gidan marayu sun je ya kai uku suna tambaya a wannan ranar ko an kawo jaririya mace. An ɗauko abubuwa dai, an ɗauko list, sai a duba sai a ga yawancin daga wanda aka kawo a ranar ba nan ba mace bace, sai kuma wanda aka yi saɓanin ranar. Hajiya kam kamar ta yi hauka, gashi asibiti ana neman ta za ta yi wa wata surgery. Don haka ta sauke Afiya a gidan marayu, wanda ita Afiya take yawan zuwa don ganin yara da taimaka musu. Kasancewar ita 'yar ƙungiyar NGOs ce suka ɗauke ta a matsayin ta riƙa taimakawa. Tana taimakawa yara sosai. Hajiya na sauke ta ta wuce, ita kuma tana shiga yaran suka nufo kanta. Yawanci sun san ta, daman ta yi musu guzurin sweet wato alewa. Nan ta zauna a cikinsu, kowanne na faɗa mata damuwarsa tana ji. Hajiya wato hajiyan gidan marayu wacce ta tsufa ya kama ta sosai, ta shigo ɗakin da suke zaune tana murmushi. Ke kam 'yar nan Allah kaɗai ya san ladan da kike samu. Ba kaman waɗansu matasan namu na yanzu da ba ruwansu da zuwa gidan marayu. Su ba su gane ba ko biskit ɗin ₦100 ka samu ka siyo ka raba wa marayu za su ji daɗi, kai ma za ka samu lada. Gaskiya kullum ina jinjina miki. Ba komi Hajiya, yanzu ma da Hajiya na muke tare, an kira ta ne a asibiti akwai aiki da za ta yi. Mun je neman 'yar uwata ne. Haka fa kike gaya mun wannan 'yar uwar taki dai ina zan sani ni wallahi dai wannan 'yar uwar taki kina yawan gaya min ita. Ta ce mu 'yan biyu ne, an haife mu ne da kwana 5 ɓarayi suka shigo gidanmu. Ashe mai rainon ta ta ga shigowarsu ta ɗauke ta suka fice. To 'yar Alƙaleri ce. Ta tafi ƙauyensu a kan cewa za ta dawo da ita daga baya, to kuma sai gashi rayuwa ta an ce musu sun yi hatsari a hanya. Da suka yi hatsari a hanyar motar Alƙalerin, dalilin da ya sa Hajiya ta cire rai an ce musu gaba ɗaya mutanen da suke cikin motar sun mutu. To sai kwanan nan da wata 'yar uwarmu ta haɗu da wani wanda shi ma yana cikin 'yan hatsarin a wannan shekarar. Ba mu dai san yadda suka haɗu ba, amma tabbas ya ce shi da hannunsa ya fitar da yarinyar a motar ya kuma kai ta gidan marayu da ke garin Bauchi. To mun duba har mun gaji da dubawa, mun duba har mun gaji da dubawa, amma babu yarinyar da aka kawo a wannan ranar, yawancin gidan marayun sai dai maza. Hajiyar ta jinjina kai sannan ta ce, "O Allah ya sa ku same ta, amma kin duba nan gidan kuwa?" A'a Hajiya, da tana nan ai kin ga da yadda nake zuwa wata rana dole zan ganta. Ji wani shiririta irin taki, miƙe ki je ki samu manaja ki ce ya baki list ɗin sunaye, sai ki duba ranar da kuma inda aka kawo. Mukan rubuta duk yadda aka kawo yarinya da kuma inda aka kawo ta. Kamar ba za ta je ba sai ta miƙe. Haka dai Hajiya ta saka ta ta miƙe don dole ta je ta samu ta karɓi list ɗin. Ta duba shekaran da kuma ranar. Ga mamaki sai ta ga hoton jaririya wadda aka mannawa da zarar an kawo, dama ana manna hoton yara a jiki. Ga shi nan an sa Alƙaleri, wanda ya kawo jaririyar Ɗan Audu. Numfashinta ne ma yake ya ɗauke, hannunta na rawa ta fito da gudu tana cewa, Hajiya zo ki ga wannan fa, Hajiya zo ki gani tana ina.
Hajiya ta duba sannan ta ce, "Baki karanta gaban abin da aka saka ba ne?" Ta ƙara ƙura idonta sai ta ga an rubuta "Adopted". Ga sunan wacce ta yi adopting ɗinta nan, da address ɗinta har da lambar wayarta. Hannunta na ɓari ta ciro wayanta a jaka ta kira Hajiyanta. Bata ɗauka ba, hakan ya tabbatar mata da ta shiga aiki. Biro ta ɗauka ta rubuta adireshin ɗin sannan ta fice da sauri. Keke napep ta tara tana gaya masa har ya kai ta ƙofar gidan. Ta yi mamaki sarai ganin cewa ta san mai gidan tunda ba ɓoyayyen mai kuɗi ba ne. Kowa ya san gidan Galadima. Ta buga gate ɗin, mai gadi ya buɗe mata sannan ta ce, "Ina neman Hajiya Bintu." Ya ce ta jira shi. Sai da ya shiga can cikin gidan sannan ya fito yana cewa, "Ki shiga, ta shiga babban falo, tana nan tana jiran ki." Tana shiga ta nemi gu ta zauna. Allah Allah take Hajiya Bintun ta fito don ta ji daga gare ta me yake faruwa. Ai kuwa cikin mutuntawa ta sauko. Tsufa ya zo mata manyanta sosai. Afiya ta zauna har ƙasa ta gaishe ta sannan ta ce, "Hajiya, in ba za ki damu ba, na zo bincike ne don Allah." A nan ta mata bayanin komi tun daga kan ɓatar 'yar uwar tata har samun sunan da aka samu a gidan marayu. Hajiya Bintu ta ce, "Ai tabbas ni na je na cike takardun da kuma karɓar ta. Sai dai ba wai ba kaina na karɓa ba ne. Ɗana ne Imran a lokacin na kai masa ita. Yanzu bari na rubuta miki number shi ki kira shi sai ku je ku yi magana ko Allah ya sa ita ce ɗin." Afiya ta ce ta gode, ta karɓi number ta fito. A daidai lokacin ana kiran sallar magariba, wayan Hajiya ne ya shigo. "Me ya faru? Na ga miss call ɗinki." Hawaye na kwaranya a fuskarta ta ce, "Hajiya, na samo inda Afra." Sunanta dama kenan, sunan 'yan uwar tata kenan Afra, ita kuma ake kiranta da Afiya. Take wayan saura ƙiris ya kubce a hannun Hajiya, da sauri ta ce, "Kina ina? Mu haɗu a gida yanzun nan." Motar ta shiga da sauri da sauri, nurse ta biyo ta don karɓar prescription da aka yi wa wata patient, amma ina, Dr. Habiba ta yi gaba. A ƙofar gida suka haɗu da Afiya wacce saukarta kenan ita ma a keke napep da ta sha wahala kafin ta samu. Hajiya ta yo kanta da sauri nan ta miƙa mata takardar. Suka shiga motar, Hajiya tana mata bayani yayin da Hajiya ta kira number inda ta ce masa akwai wani babban magana, in ba zai damu ba ya mata kwatancen inda za su zo. Jin mace ce amma kuma yadda ta ce masa Dr. Habiba ya gane wace ce. Likita ce da ta yi ƙaurin suna sosai a yankin nan nasu da suke. Nan ya yi mata kwatancen gidansa. Ta kashe wayar sannan suka ci gaba. Amira sallar magariba ta yi ta fito falo sanye da doguwar riga marar nauyi. Ice cream ta ɗauko a firji sannan ta fara sha. Amra na kallon cartoon a lokacin Daddy ya shigo falon tare da cewa, "Zan yi baƙi yanzu, za ki kai musu ruwa." Ta amsa to, tana tunanin wasu irin baƙi kuma za a yi. Ta dai san shi da rana ma bai fiye kawo baƙo gida ba balle da daddare. Adda kuwa na idar da sallah ta je falonsa inda ya mata bayani. Ta yi shiru sannan ta ce, "Dr. Habiba fa mahaifiyar abokiyar zaman Amira ce. Ko dai Amira ta yi wani abun ne? Yarinyar nan sai ta tozarta mu a idon jama'a kenan sannan za ta ji daɗi." Sallama suka ji, nan ta miƙe tana fara'a wa Dr. Habiba wacce farin cikin fuskarta kaɗai zai ba wa ɗan adam mamaki. Ta nemi gu ta zauna, Afiya ma ta zauna a gefenta. Mamaki ya kama su sosai. Mamaki ya kama su sosai tsaye ganin Adda. Hatta Afiya ma mutuwan tsaye ta yi. Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Nan ne gidan Imran Galadima?" Ya yi murmushi ya ce, "Ni ne likita, ni ne nan ake kira na da Imran Galadima." Ta zauna mamaki na damun ranta. Afiya kuwa gabanta faɗuwa yake. Addu'a take yi Allah ya sa kada dai Addu'a take dai Allah ya sa a ce ba nan ne gidan ba. Hajiya ta fara musu bayani dalla-dalla har ta zo ƙarshe inda aka yi ta samu lambar shi a gun mahaifiyar shi. A daidai lokacin Amira ta shigo da tire a hannunta, tiren ne ya faɗi a ƙasa. Hankalinsu duk ya yi kanta. Afiya ma ta miƙe, Amira ta nufo kanta. "Me kuma kika zo yi mana a gida?" Dadi ya ce, "Ke, ungwanaki." Ya miƙa mata 'yan yatsu guda biyar, hakan ya sa ta shiga taitayinta. Adda kam jiki ya fara ɓari, zuciyarta ta ƙi aminta da abun da kunnenta yake ji da yake ji mata. Dadi kam shiru ya yi, abun al'ajabi, abun mamaki. Ya ce, Amira, to samu waje ki zauna a nan. Ya yi gyaran murya sannan ya ce, ‘Yar da mahaifiyarta ta je ta karɓo a wannan gida marayu ita ce wannan Amira. Wannan wacce kuke gani a gabanku ita ce Mairama wadda matata take riƙonta, wato matata ta ɗauko ta daga gidan marayu. Nan fa Hajiya ta hau salati, Adda ma ta taya ta, suka samu suka kai ƙarshen salatin gaba ɗaya a tare. Amira wasu zafafan hawaye suka zubo mata, ta miƙe tare da cewa, "Ban gane me ake yi ba a nan gaba ɗaya ma, ni ban gane me ake cewa ba." Ta ce, Wace ce kuma 'yar waye?" Ficewa ta yi a falon ta bar su. Afiya wani fitsari ne ya matso ta, da sauri ta ce don Allah a nuna mata toilet. Adda ne ta nuna mata hanyar cikin gida tare da cewa, "Ki shiga za ki ga toilet directly falon za ki shiga, za ki ga toilet a nan." Tana shiga Adda ta juyo ta kalli Dadi wanda yake kallon Hajiya wacce duk ta ruɗe, ta ce, "Don Allah ku kira min ita." "Ayya ‘yata, ayya ‘yata ce." Adda ta miƙe tare da cewa, "Biyo ni." Dadi kuwa ya fice masallaci. Ɗakin Amira suka nufa wacce zuciyarta ya kasa yadda yake mata gaba ɗaya, ji ta yi ita ta kasa gane ma me take ji. Adda murɗe ƙofan ta yi ta ɗakin ta shiga tare da ita da Hajiyan. Tare da ita da Hajiyan suka samu suka shiga. Ta zura wa Amira ido wacce bata ma san sun shigo ba. Hawaye ne na bin kumatunta, ta ƙaraso gefen Amira ta rungumo ta. Kuka suka fara yi sosai. Adda ma da ke gefe sai da ta zubar da hawaye. Hajiya yadda ta rungumo Amira kamar ba za ta sake ta ba, tamkar za ta maida ta cikin ciki. Afiya ce ta shigo ɗakin, ita ma ta zauna a gefen gado tana sharar nata hawayen daga gefe. Can ta ciro wayarta ta sa a kunne. Yayansu Usman ta samu ta kira, take ce masa ya zo nan, gashi nan an samu. Ta yi masa adireshin gidan dai bata gama gaya masa abin da ya faru ba, ta yi masa adireshin gidan da suke. Hajiya ta share hawayenta sannan ta ce, "Tun ran da na fara ganinta a raina nake jin wani iri a cikin zuciyata." To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shirinmu na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.